Somebody versus someone was different. Idan aka ce somebody, ana nufin wani, idan aka ce someone, shi ma dai ana nufin wani. To amma wannan kamar an ce wani mutum, wannan kuma kamar an ce wani kawai. Duka abu ɗaya suke nufi, kada ma ka samu matsala da su. So somebody is also someone, duka abu ɗaya ne. Ma'ana za ka yi amfani da wannan a wurin wancan. Kawai za ka zo ka ce "I'm looking for somebody", ma'ana ina duba wani ne fa. Idan ka ce "I'm looking for someone", shi ma kana nufin kana duba wani, sai dai wannan kamar ka ce kana duba wani mutum, nan kuma kamar ka ce kana duba wani ne kawai. Amma duk inda za ka amfani da, kawai za ka sa duk wanda kake so, kada ka ce a wannan dole sai wannan, duka za su yi amfani a wurin kowanne. Idan kana tsokaci ko tambaya ko kuma wani abun da ya kama da gyara, kakan iya gaya mana a cikin comment section har ƙarshen wannan darasi.